Bayan yabo da salati da tsira ga Annabinmu Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, a yau ma muna tare da wani labari da kuma tsokaci mai mahimmanci dangane da al'amuran da ake cece kuce a kafan sadarwa, musamman ga wata 'yar TikTok wanda ake kira da Rahma Sa'id, dangane da bata wani gawurtaccen mota mai suna GLK. Bayan dai Rahama ta mallaki wannan mota da kuma iPhone da kuma har zuwa Saudiya da ta yi domin aikin umra, mutane sun dasa ayan tambaya akan ta, lura da cewa yarinya ce 'yar gidan talakawa. Mutane da dama sun ta yin mamakin yadda ta mallaki abubuwa irin wannan a 'yan ƙanƙanin lokaci, tare da kasantuwa cewa kawai da sun fita shahara da kuma daɗewa a wannan harka, amma ba su samu arzikin da ta samu irin wannan lokaci guda ba. Hakan da ya sa wasu ɓangarori na mutane suka dinga nuna zarge-zarge a kanta dangane da hanyar da ta samu wannan mota. Daga cikin zarge-zargen da mutane ke yi, sun bayyana cewa mata da dama sukan yi da fifi zuwa Abuja ne domin a je a kwana da su a hotel da duburansu domin su samu irin wannan garaɓasan, wanda ake ganin cewa ita ma Rahama Sa'id ɗin irin mu'amalar da ta yi kenan. Amma fa wannan al'amari dai ba wanda yake da tabbaci ko hujja a kai. Domin an tambayi ita kanta Rahaman menene yasa ta samu irin wannan gawurtaccen kyauta ko kuma irin wannan arziki lokaci guda, a yayin da ta bayyana cewa tara kuɗi ta yi ta siya, kuma ba wanda bai san sana da sana'a ba, ba zaman banza take yi ba, a yayin da mutane da dama suke cewa wannan sana'an bai kai ta mallaki irin wannan dukiya ba. Hakan yasa wasu da dama suke ganin cewa fa cece kucen da ake yi ana ganin kamar hasada ne. Amma dai ba nan ne gizo ke sakan ba. Muna so mu haɗa ku da jawabin wani bawan Allah dangane da matan da suke zuwa ko maza da suke zuwa ana mu'amala da su ta duburansu domin su samu wani abin duniya, wanda ya nuna cewa galibin abubuwa da yake faruwa irin wannan da ke sa mata su ba da dumuransu a sadu da su ko maza, suna yin hakan ne don mallakan abin duniya, a inda ya bayyana hatsarin yin hakan, wanda idan ka ji jawabin nasa zai sa in kana da irin wannan niyya ka dawo ka fasa irin wancan rayuwar da kake hankoro, wadda za ta baka daman ka samu kuɗi a huce ba tare da ka sha wani wahala na fita rana don nema ba. Daga cikin jawabin nasa ya bayyana cewa lalle lalle fa illolin da wannan abin ke yi ya wuce tunanin ɗan adam, a inda ya gargaɗi mata da dama da kuma maza dangane da su hattara harkokin ma fa da ake ta tsafi ce. Zai yiwu ki je ki ba ma wani jikinki ya sadu da ke ta baya, alhali ya riga ya gama tsaface ki kuma ya riga ya gama sadautar da ke zuwa ga matsafa, alhali ke baki sani ba. Duk abin da aka baki bai fi ki rayuwa ɗan kaɗan da ita ba, daga ƙarshe wannan abin ya zama ajalinki. Daga ƙarshe dai bari mu baku dama domin ku saurari cikakken jawabin nasa dangane da wannan al'amari.
Dan Allah dan Annabi, idan ka ga wannan bidiyon, kada kai scrolling, ka saurare ni koda na minti 2 ne kafin kai scrolling, ka yanke shawarar ko za ka saurara ko ba za ka saurara ba. Ina son mu yi magana da ku akan wato wani business da yake wato kewayawa a cikin matasa da 'yan mata a wannan zamanin. Wato shine business ɗin anal sex. Ga wanda bai san me anal sex ba, anal sex shine a nemi mutum ta duburarsa, wato ta bayansa kenan. Now, me yasa nake son mu tattauna wannan business din? Ina son mu tattauna wannan business din saboda yana da kyau kowane business da mutum yake yi ya san haɗuran da ke cikin wannan business din, ko kuma mu ce risk, ko ba haka ba? So ina son mu tattauna risk na wannan harka da ta shigo mana yanzu take nema ta yawaita a cikin al'umma. Na san da yawa daga cikin ku kun san cewa yanzu hanya mafi sauƙi da mace za ta mallaki mota ko ta mallaki waya ko kuma ta samu gida ko ta samu kuɗi ko ta tafi Saudiya ko ta tafi Dubai ta shopping shine idan ta je aka sadu da ita ta bayanta. Haka nan for very long time, hanya ce da maza suke amfani da ita su ma gurin azurta kawunan su. Duk wanda yadda aka sadu da shi ta baya yana samun kuɗi. Kuma idan kun lura yanzu abin da yake faruwa shine yanzu gaba ya daina ƙawatar da mutane, yanzu an daina ma neman mata ta gaba, gaba ya daina ƙawatarwa. Wanda suke neman gaba yanzu ba su da yawa. Yanzu masu neman bayan mata sun fi yawa a cikin duniyan nan. Kusan abin da zan iya cewa kenan. Ina yi kuskure, Allah ya yafe min. Amma yana da kyau duk abin da kake na business ya kamata ka san risk ɗinsa. Kuma da yawa daga cikin ku na san ba ku san risk ɗin abin da kuke ba. Na yi bincike sosai kafin ne wannan bidiyo ɗin, na tattauna da masana a cikin wannan fannin, kuma ga abin da na fahimta dangane da mu'amala da mace ko namiji ta baya. Na farko shine akwai abin da muke kira tiya, wato ita dubura yanda Allah ya halicce ta shine Allah bai yi dubura dan a sadu ta cikinta ba.
Ya kaddara cewa ƙofa ce wadda za ta ringa fitar da abu idan lokacin fitarsa ya yi. So a duk lokacin da mutum ya ƙoƙarin ya sadu da wata halitta ta cikin dubura, abin da yake faruwa shine yana causing friction. Wannan friction ɗin yana creating tear, ƙanana ƙananan tear, wato kamar ka ce karcewa ko yagewa a jikin wannan ƙofar ko a cikin wannan hanyar. A dalilin haka, abu mafi sauƙi da zai iya shiga jikin ɗan adam a wannan lokacin shine cuta, saboda ita cuta tana buƙatar ƙofar jini ne. Duk inda jini yake, cuta tana zama a gurin. Saboda me? Saboda guri ya buɗe, ƙofa ta buɗe mata. Da haka idan mutum yana da cututtuka irin na sexually transmitted diseases ɗin nan, ko yana da HIV, ko yana da wata cuta da take da alaƙa da cutar jini, hanya mafi sauƙi da mutum zai ɗauka shine ta wannan hanyar. Wannan shine risk number one. Risk number two shine ita dubura Allah ya yi ta ne tana da wasu jijiyoyi a cikinta. Wannan jijiyoyin su ne suke talewa ko su buɗe a duk lokacin da abu zai fita ta cikinta. Na wannan jijiyoyin, sakamakon shige da fice da ake yi ta irin yadda Allah ya haramta ko kuma ta yadda Allah ba haka ya tsara ba, sai ya zamto cewa wannan shige da ficen yana sawa jijiyoyin da ke gurin tun suna iya riƙe wato gurin ya zauna lafiya, gurin zai daina riƙuwa, ta yadda idan misali yanzu mutum yana jin bahaya, to mutum za a kai matakin da bahayan ma zai daina zama a jikinsa. Da ka ji kawai bahaya, kawai bahaya zai fara fitowa, kamar yadda yanzu muke gani wasu sai dai a dinga sa musu pampers. Kun san akwai pampers na manya, to wasu sai dai a dinga sa musu pampers. Saboda me? Duburarsu da ba za ta iya riƙe ba haya ba. Da sun ji ba haya, kawai zai fara fitowa ne, zai fara staining ɗinsu, yana bata musu jikinsu. Wannan ta sanya za ku ga yawancin wanda suka daɗe suna yin harkar ba sa iya riƙe wato ba haya. Sannan abu na uku da yake haifarwa shine akwai wasu irin ƙwayoyin cututtuka da suke developing a cikin gurin, wanda zai sa gurin ya ringa wari ko ya ringa developing wato tsutsotsi ko wani abu, wanda wasu daga cikinsu idan ba a kula da gurin ba, sai kaga cewa gurin yana fitar da mugunya ta ruwa ko wani abu makamancin wannan. Irin wannan za mu iya cewa kusan ya je critical kenan. So don haka abin da masana suke kallo shine duk wanda ake yin anal sex da shi, to wannan ƙofar ta dubura idan ta daɗe ana yin anal sex da ita ko an daɗe ana shiganta, to a shekara 3 shikenan ta tashi daga aiki, mutum sai dai ya koma ya je ya zauna. To ni abin da nake mamaki shine wani irin business ne mutum zai shiga irin wannan, wanda za ka yi business ɗin da za ka yi shekara 3 ko 4 a rayuwarka, shikenan ka tashi aiki. Wallahi har ya fi maka ma, astaghfirullah, ba muna promoting ba ne ba, but amma har ya fi man mutum ma ya aikata zina, domin ita wannan ƙofar daman Allah ya yi ta ne domin ai wannan mu'amalar ta cikinta. An fahimce ni? So don haka shiga ta baya ba wani abu yake haddasa ba illa yana rage maka wato lifespan ɗinka ne a cikin wannan market ɗin. Tunda mutane sun mai da harkar nan business, to mu kalle shi ɗin mu ma a matsayin business. Sannan kuma babban musibar da muke kallo idan muka ɗauki abin ta fuskan malamai, za mu iya cewa malamai suke cewa yana ɗaya daga cikin wato laifuffuka da idan ana aikatawa al'arshin Ubangiji yake girgiza saboda fushin da Allah yake yi, saboda wato azaba da Allah yake saukarwa a lokacin da ake wannan abin. Wasu malaman ma suke faɗa suke cewa da za ka ɗauki ƙwai ka ajiye shi a ƙarƙashin ƙasa ka binne shi, a zo a yi luwaɗi ko a nemi mutum ta bayansa ta duburarsa a wannan gurin, aka ce da za ka buɗe ƙasar za ka tarar cewa wannan ƙwan ya dahu saboda tsabar azaba da wato fitina da take faruwa a wannan lokacin. Sannan kuma unfortunately yanzu wannan fitinar tana nema ta zame mana ruwan dare a cikin al'umma. Muna nema mu koma al'umma Annabi Luɗu, al'ummar da Allah ya halaka a dalilin suna bin junansu, mace ta bi mace, namiji ya bi namiji, tsakani da Allah. To sannan kuma yanzu gashi ya ma zama fitina, sai kaga mutum ya yi aure wai ya shekara guda bai nemi matarsa ba, saboda ta baya yake son neme ta, ita kuma ta ki yadda. In aka yi rashin dace wata za ta yadda, sai a yi ta yi. To ina jan hankalinku ku masu irin wannan sana'ar, ku sani idan kun daɗe kuna wannan harkar, wallahi maximum shekara 3. Kun daɗe kuna wannan harkar kenan shekara 3. Sannan kuma akwai wani risk da ban faɗa ba wanda zan faɗe shi yanzu. Ko kun san cewa yanzu akwai mutanen da suke tsafi ko suke amfani da wannan hanyar gurin cimma wata manufa ta tsafe-tsafensu, wanda akwai cases da dama da suka nuna cewa an nemi mata ta duburarsu sun mutu, ko an neme su ta duburarsu sun samu wani abu da yake da alaƙa da tsafi. Kuma wannan ba wani abu ne ba sabo, mutane da yawa kowa ya san wannan harkar tsafe-tsafen nan tana da alaƙa da harkar bin maza, harkar Luwaɗi, harkar neman mace ta ƙofar da Allah ya haramta. Mun samu wani case a Katsina na wani bawan Allah da yake neman ‘yarsa ta cikinsa ta duburarta. Aka ce menene dalilin da isa da aka kama shi, ya ce wallahi dodon da suke matsafi abin da yake so kenan. Don haka yana da kyau ki sani cewa duk wanda kika ga yana biyan maƙudan kuɗi don ya sadu da ke ta duburarki, to ki tunani, ki tunani, ki tunani. Me a dubura? Gidan kashi, gidan ɗoyi, gidan najasa, wai a sadu da ke a baki miliyoyi. Kwakwalwarki bata gaya miki cewa akwai wani abu a ɓoye ba da ke baki sani ba? Da yawa daga cikin ku kun je kun shiga cikin tsafi ba tare da kun sani ba, an yi sacrificing ɗinku, watakila ma bai fi ki ɗan daɗe a duniya na ɗan shekaru ba, shikenan rayuwarki ta ƙare, sun cuce ki, sun gama da ke. So don haka ni dai ina kira ga al'umman mu, wannan sabuwar fitina ta shiga, ba za mu ce wa 'yan Hizba ko mu kira wani mu ce je ka dinga bin mutane ka hana su wannan abar ba. Wallahi babu wanda zaka iya hanawa. Duk wanda ya tashi daga Kano ko kuma daga Kaduna ko daga Abuja ko daga Port Harcourt ya tafi wani gari dan ya je a yi amfani da shi ta dubararsa, ba za ka sani ba, ba za ka iya hana shi ba. In ya aikata ba ka sani ba, me yake yi in ya buya ba ka sani ba. Sai dai mu ce kawai al'umma kuna samu a cikin musiba da fitina, domin me? Al'ummar da ake luwaɗi a cikinta, al'ummar da luwaɗi ya zama ruwan dare a cikinta, wallahi tallahi wannan al'ummar a barka tausaya mata ce, wannan al'ummar a barkai mata kuka ne. Wallahi muna cikin fitina, muna cikin musiba. Wasun mu saboda son abun duniya, saboda son kuɗi, saboda ƙarya, saboda ƙifaɗi, ba za ku fita ku je ku sha wahala ku samu kuɗi yadda kowa yake samu ta hanyar Allah ba. Kun gwammace ku nemi shortcut, ku nemi shortcut, ku sa kanku a cikin masifa. Wallahi tallahi the rate at which HIV take spreading yanzu a cikin al'umma, wallahi tallahi mutane ba su sani ba. Mutanen da suke da HIV nan kuma they look very healthy, ba za ka taɓa sanin cewa suna da wannan cutar ba, kuma ba abin da suke sai zuba wa mutane wannan abu a jikinsu, musamman maza daga cikinsu. Ba sa iya haƙuri, ba sa iya kau da kansu. Duk sanda suka samu dama ko opportunity, wallahi sai sun watsa wa mutane wannan cutar. So don haka ina kira gare mu da mu yi hankali, mu kula, kowa ya nemi arziki ta hanyar Allah. Wannan shine nasiha ta a gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wannan dai shine ƙarshen jawabin wannan bawan Allah. Sai dai batun abin da ya shafi Rahama Sa'id ɗin, da dama mutane suna ganin kamar hasara ake mata. Sai dai fa al'amarin da ya shafi duk cece kuce ko tsegumin da za a kanka, yana da kyau ka kalli abin da fuska biyu. Na farko, idan tsegumin da ake maka yana da alaka da gaskiya ne, to ya kamata ka dawo kai nazarin sa. Duk da a wani tattaunawa da aka yi da Rahama Sa'id ɗin, ta nuna cewa duk maganar da mutane ke yi a comment section ɗinta ba ta karantawa, bari al'amarin ya dame ta. Wanda ya nuna cewa bata damu da duk sukan da ake mata ba. Tana yin abinta daidai gaba gaɗi ba tare da tsoron tuhumar kowa ba. Sai dai mutane masu hikima sukan ce duk lokacin da kaga kowa na son ka, ya nuna cewa kai munafiki ne, don bai yiwuwa fa kowa ya so ka. Da lokacin kuma da ya nuna mutane na kin ka, kaga kowa na kin ka, ya nuna cewa akwai kurakurai cikin al'amuranka, ya kamata ka dawo kai nazari ka gyara. Dama dai rayuwa tsarinta shine a soka kuma a ƙi ka. Ba dai taɓa yiwuwa a ce kowa ya so ka ba kuma kowa ya ƙi ka. Sai dai fa duk lokacin da mutane ke tsegume da zage-zage a kanka, in ma dai abin da suke zagin ka akai ya zama gaskiya ne, to sai ka yi amfana da wannan zagin sai ka gyara. Idan ma ba gaskiya ba ne, to ko shakka babu al'amarin zagin zai koma kansu. Daga ƙarshe dai ka ci riba ta hanyar rage maka zunubai da suka yi. Yana da matuƙar muhimmanci mu gane cewa ba dukkan zage-zage ba ne yake zama hasada. Akwai zage-zage da ake da cin mutunci wanda yake nuna ƙin abin da kake yi wanda ba daidai ba. Ko shakka babu, duk wanda ya duba yadda Rahama Sa'id ta tashi a TikTok da yadda take al'amuranta, dole ta samu zarge-zarge masu yawa dangane da yadda ta nuna rayuwar ƙarya kamar yadda wasu ke faɗa, da kuma nuna ko in kula dangane da sha'anin addininta da al'adanta, wanda ya sa fa mutane da dama suka dasa ayan tambaya akan ta kan cewa ko me aka ce za ta aikata za su yarda. Kuma dai menene da mawar bawa da ubangijinsa, Ubangiji shi ya san menene yake aikata.